Jama'a masu kallo da saurare tashar STV, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirin nishaɗi. Shirin nishaɗi shiri ne wanda yana ƙoƙarin zantawa da 'yan wasan Hausa wanda suna wakan ashirelle kai gami da 'yan fina-finan zamani. To a yau Allah ya ba mu ikon karɓan bakuncin ɗaya daga cikin 'yar matashiya wanda ba zai cika ku da surutu ba, bari mu je gare ta ku ji wace ce da kuma irin rawan da tana takawa a harkan Kannywood. To, ranki shi daɗe. Na ga kana yi ya iri murmushi, ya mata murmushi ana ce ba zai wuri dariya ko menene. To ya kamata ki faɗa ma masu kallo da saurare cikakke sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shamsiya Umar Faruk.
Shamsiya Umar Faruk. To masu kallo da saurare, kun ji sunanta Shamsiya Umar Faruk. To wace ce Shamsiya Umar Faruk? Ya kamata ki faɗa ma masu kallo da sauraro cikakken tarihin ki tun daga farko har zuwa a yanzu da kina Shamsiya Umar Faruk.
To ni dai 'yar asalin garin Kaduna ce. Na taso a garin Kaduna, an haife ni a garin Kaduna, na yi primary school da secondary school ina duka a garin Kaduna, kuma ina so in ci gaba da karatu.
Ke dan Kaduna, ke Southern Kaduna o abi Northern Kaduna, ke Hausawa ko Zege-Zege ko Kotapo? Kaduna na da faɗi, Shamsiya. Wani side a Kaduna?
Ni 'yar asalin garin Kaduna ne.
Ok, ba Zege-Zege kenan.
A'a. Mahaifiyata 'yar Bauchi ne.
Ok, uwanka 'yar Bauchi ne.
Uwata kuma?
Eh, wanda uwanka da ya haifu man.
A'a, wannan ai zagi na kake.
Eh, mulgudisiya, uwanka dan Bauchi. Maman da ya haifi uwanka ba shine dan Bauchi ba?
Kana cewa uwaka, uwaka, kana zagi na fa kenan.
No be zagi, yinda yana fada, mamanka zai, yinda mamanka, idan ni zika ce uwana da ubana, babanka da mamanka kenan. Na maka dila dila kenan ko?
Na biye maka, mu ci gaba dai kawai.
To Malama Shamsiya, kai tsaye, yaya kika yi kika tsinci kanki a harkar industry?
Eh to, yadda na yi na tsinci kaina a harkar industry, gaskiya na taso da sha'awan harkar industry. Yanayin fina-finai da nake gani, yadda suke faɗakarwa, suke ilmantarwa da wa'azantarwa. To abin yana burge ni haka. Tun a hankali suna burge ni har na zo na ji ina sha'awan in kasance ina irin sana'an da suke yi. Ka gane? To a hankali a hankali kuma sai Allah ya yi ina da abinci a ciki. Na tsinci kaina a cikin harka.
Kin kai shekara nawa da fara harkar industry?
Ban daɗe ba gaskiya, ko shekara 2 ban yi ba.
Ba ka yi shekara 2 ba shine an san ka a duniya haka?
Ban yi shekara ba, ma fi shekara 1 ba gaskiya.
To Shamsiya, ya aka yi duk da tasowanka kawai tashi ɗaya ka ji ba abun da kana so kamar harkar industry, me ya ja hankalinka?
Abin da ya ja hankalina a harkar industry, yanda suke harkar fim ɗin da yanda nake ganin suna yi shi ya shiga raina. Kuma ni a kaf harkar industry, a kaf 'yan industry babu wanda take burge ni kuma ta sa nake son harkar industry kamar Jamila Nagudu. Idan ina kallon fim ɗinta, yanayin acting ɗinta na burge ni. Ko me ta iya, duk kalan acting ɗin da zaka sa ta za ta maka. To abin yana burge ni kuma na ga ai sana'an yi ne. Sai na ji zuciya na yana so in shiga harkan ni ma in dinga yi. Ko ban yi kamar nata ba, in yi kwatankwacin abin da take yi, don tsakani da Allah ita ta rinjaye ni har na shiga harkan.
Ita ne oganka kenan?
Ba ita ba ne ogana, ba mu ma wai ƙulla wani alaƙa da ita ba. Kawai dai ni fan ɗinta ne, ina son ta.
Okay. To bayan harkan fim, zai ki ga mafi yawa daga cikin ku 'yan fina-finai, Mulgidisiya, akwai wanda zai ki ga tana fim.
Sunana Shamsiya.
Eh, abu da na ce kenan, Mulgisiya ko? Eh?
Ina jin ka.
Akwai wanda zai ki ga suna harkan fim kuma suna waƙa. Ke kina abun tafiya da abun guda biyu ne ko ko fim din kawai kina yi?
A'a, duka ina yi. Ina harkar fim, ina waƙa. Ka san abin da ya zo da zamani shi ake yi. Kaga kamar da fim ake yi ba a waƙoƙi, in kaga waƙoƙi to a fim ne. To yanzu zamanin industry ɗin sai ya juya. Sai aka koma ana waƙoƙi, har kamar waƙoƙin ma yana so ya rinjayi fim ɗin. Sai ya zama na ma waƙa zai iya ɗaga ka, fim bai ɗaga ka ba. Ka Ka gane? Kamar ni yanzu ai waƙoƙi suka fi ɗaga ni. Ina kuma harkan fim, amma waƙoƙi sun fi saurin ɗaga mutum, ka gane? To duka ina yi, ina kowanne, ina fim kuma ina waƙa.
Zai ka iya lissafa mu daga lokacin da ka fara zuwa yanzu, ka yi wakoki guda nawa ko fina-finai guda nawa?
Eh to gaskiya.